Gwamnatin Amurka na shirin hana jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bizar shiga ƙasar. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka guda biyar ne daga jam'iyyar Republican suka gabatar da ƙuduri a majalisar wakilan ƙasar domin tilastawa sakataren harkokin wajen ƙasar gabatar da cikakken rahoto kan matakan da ƙasar ke ɗauka wajen magance zargin tsanantawa addini da kisan gilla da aka ce yana faruwa a Najeriya. Amma idan ƙudurin ya zama doka, na sa ran ma'aikatan harkokin wajen da baitulmali na Amurka za su ƙaƙaba takunkumi. Amma takunkumin zai ƙunshi hana biza da ƙwace kadarori kan mutane ko ƙungiyoyin da ke da hannu a take 'yancin addini a tarayyar Najeriya. Waɗanda aka ambata a cikin ƙudurin domin ƙaƙaba musu takunkumin sun haɗar da tsohon gwamnan Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, MACBAN, da kuma Miyetti Allah Kautal Hore, da kuma waɗanda aka bayyana a matsayin maƙiyan Fulani masu ɗauke da makamai a Najeriya. Ƙudurin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da muhawara kan batun tsaro da rikice-rikicen addini a Najeriya. Jaridar GTA Hausa ta rawaito cewa har zuwa yanzu babu wata sanarwa daga waɗanda aka ambata kan wannan mataki da aka gabatar a Majalisar Dokokin Amurka. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.